Park. Na ce kai parking. Now, get out of my car.
Sorry.
I said get out! Fita! I said get out. Meku, fito.
Mene kuma? Ya haƙuri, ya haƙuri oga.
Akan me za ka zo ka dinga damun mu da wasu surutan banza, surutan wofi? Tun da kake ta mana surutai a cikin motar nan har ka sa kai na fara ciwo. Akan me? Akan me za ka dinga maimaita min abin da ya riga ya faru kuma abin da na riga na sani? Akan me?
Ka yi haƙuri, ba za a sake.
An ƙi haƙura, ba zan haƙura ba. Motar ta ubanka ce ko tawa? Eh? Ina tambayar ka.
A taka ce. Shikenan.
Oga, bari tuka ka mana, ka ja mota da kanka.
Kai, ko kana so in barka nan ne kai ma?
Sorry sir.
Gaskiya haka kowa yake fata, naka sai naka. Yanzu in ba irin su Nuruddin ba, waye zai ɗau kuɗi masu tarin yawa irin wannan ya baka? Malam, kai nan za ka yi ko? To ni na yi nan.
A'a, yau kuma hanya muka raba?
Ah, to tun da dai na soke, sai dai in ce ba sai an
Allah ya tsare. Ka ji wannan banza. Kai ba za ka riƙa fatan Allah ya baka kuɗi wani ya samu daga jikinka ba, sai dai kai kawai ka tunanin cewa mun zama Allah ba ku mun samu. Ba yadda za mu yi, mun riga mun zama bayinsa. Wallahi tallahi ba yadda za mu yi, kuma ya mana nisa, ya mana fintinkau. Gaskiya ni kuɗin nan ba su ishe ni ba har ga Allah, ba yadda zan yi kawai, ba yadda zan yi.
Ba ni guri kura ta tsinke ba sauran bonono. Masu abin cewa sun binne amma sai na tono. Zan faɗi siffofin buzuzu. Hello? Dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ga nan zuwa wajen yanzu. Insha Allah ina zuwa yanzu sai in kira ku. Okay. To sai na zo.
Tsaya, tsaya, dakata, ina za ka je muna aiki? Ya fa kamata ka gane cewa kai babba ne yanzu a cikin wannan harkar. Bai kamata kawai a ce mutane don sun biyo ka da business kawai su dinga kiranka a inda suke kana bin su ba. Kamata yi a biyo ka inda kake. Wannan shine darajanka a matsayinka na mawaƙi.
A bashe kenan. Masoyana su ne gatana. Da babu su ba za a same ni ba. Da babu su ba zan kai matsayin da nake ba. Da haka gaskiya ba zan iya masoyana haka ba. Dan yanzu ina fara yin wani abu irin wannan. Yanzu aka ji an fara ce girman kai menene dan ya ga yayi suna ko wani abu. A'a. Ba na so masoyana su zama makiyana. Shi yasa nake lallabawa a gama lafiya, a rabu lafiya.
An san da haka. Amma akwai abin da ake kira packaging. You have to package yourself. Yanzu idan mutum ya biyo ka nan, ya biyo ka ne saboda ka isa. Amma idan ka bi shi can, zai iya yi ma tayi kowane, zai iya cewa kaza zan biya ka saboda yana ganin ai ka biyo shi inda yake ne.
Ni dai kawai ba na aron ki ɗin mashin ɗinka dan Allah in tafi.
To ai ga irin ta nan. Yanzu mashin ɗina na bayar a kai min wani saƙo gida, kuma wallahi na tabbata ya kai saƙon gida, kawai ya wuce ne yawonsa da mashin ɗin. Yanzu sai ka hau abin hawa a gan kawai haba ana wane wane kawai sai a ganka ka hau babur ko kuma wani keke ka je.
Amma yawa ne kuma in je musu a daidaita ko.
To ka gani, that's what I'm saying. Yanzu idan su sun zo nan sun same ka, ba za su sani ba kana da abin hawa ba ka da abin hawa.
Ba komai dai kawai sai na juyo.
Baka ɗau shawaran ba kenan. Kai. Nura! Ba mu da packaging, ba packaging, ba packaging.
Wallahi mai ne ya kare.
Mai kuma?
Wallahi mai ne ya kare. Tun da nake son samun nan ban sa ba, sai samun ka ne yasa na je na dawo sai in samun nan wallahi. Amma kai haƙuri, nan Alkali zan je in siyo man sai in zo in sa.
Alkali Road?
Eh, ba zan wuce minti 10 ba ai.
Malam, wasu ne suke jira na yanzu, kai kaga ya dace in tsaya a nan ina jiran ka su kuma na yi
Ba zan wuce minti 10 ba yalla bai, gaggawa aikin shaɗan ne yalla bai. Kai haƙuri.
Gaskiya kai haƙuri, wallahi ba zan iya jira minti 10 ba. Tun ɗazu suke min magana.
To shikenan, Allah ya tsare.
Yawwa, na gode.
Nagode, Allah ya tsare.
Malam, ya dai ka zo ka ijiye ni a nan wajen aikin dare fa nake yi fa.
A'a malam, ai ba faɗa ba ne ai. Ni ma wasu nake jira fa a nan wurin. Za ka mai da ni ne shi yasa na ce ka jira na, ai ba wai na ce ka zauna a banza ba ne.
Ok, to bayawa, amma fa za ka mun wani ƙari fa.
Na ji. Hello, salamu alaikum. Ha, to ba ku ka ce in tsaya wajen service ɗin MTN ɗin nan. Ina wurin tun da za a da kuka ce in zo in tsaya. To dan Allah ku yi sauri, ku nake jira wallahi. Na tsaye da mai adaidaita ne. To na gode, sai kun zo.
Nura.
Ah! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah! Wai Allah, lafiya, lafiya, lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Ka gudunma.
Dan Allah dan Annabi ku ya haƙuri. Kun san ciwon shi yana buƙatar hutu. Dan Allah ku ya haƙuri, likita ya ce a bashi guri ya sha iska.
Hello Alhaji. Okay, bismillah. Na gano. Lala, afwan, kina ji ba? Wannan ba kwan shi ne, yana so zai gan shi. Eh, bismillah.
Sannan ku. Ya jikin nashi?
Na da sauƙi wallahi. Sauki.
Wallahi tallahi ba za mu yadda ba.
Mu ba masoyinsa ba ne. Eh, ai ba su fi mu san shi ba. Ba su fi mu san shi ba.
Wai za zo shiga ciki sai mu ne ba za mu shiga ba.
To ya za a ki bashi ya shiga, mu muna zaune a wajen nan sai ka ce mu zo kallo ne.
Wannan abu Masoyin
masoyin shi ne ba.
A gaya masa ƙauna ce ta kawo mu, wannan sun fi mu ne. Ai ba su fi mu Haba.
masoyinsa ne. A'a, kuma masoyansa ne, ku bar mu gansa.
Haba jama'a. Ya kamata ku ba mu guri, ku saurara mana. In kun tabbatar da cewa ku masoyan shi ne, ya kamata ku bar mu gudanar da aikin mu, domin raunin nan da kuka gani a jikin shi yana buƙatar iska. Ku gane abin da nake nufi jama'a.
Dan Allah ku yi haƙuri. Ku bari har ya farka, domin ku a yanzu haka ba a iya gane kowa. Ku bari in ya farka ɗaya bayan ɗaya sai ku je ku gaishe shi, tunda shi kansa ya san cewa ku masoyinsa ne.
Allah baka lafiya Nura. Allah baka lafiya. Allah kiyaye gaba Nura. Allah kiyaye gaba. Allah ta shiga gaba da Nura. Allah tona asirin wanda suka ma. Allah baka lafiya.
Ubangijin Allah ya tona asirin wanda ya
Amin amin amin.
Wallahi tallahi duk wanda ya aikata wannan, wallahi Allah sai ya tona asirinsa.
Insha Allah.
Ikon Allah sai an rama.
Insha Allah.
Allah da Allah zai tona asirinsa. Ku dai kawai ka a zargi kowa, ku dai kawai ku ci gaba da taya mu da addu'a, mu ba wa jami'an tsaro haɗin kai, addu'a ku da tamu ta zama ɗaya. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Shine burin mu.
Allah ya bashi lafiya.
Amin. Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Nuruddin, waye maka wannan abu haka? Waye cutar da kai haka? Wannan mugu ne ya maka wannan aika-aika. Yaron da bai san komai ba sai taimakon iyayen shi. Yaron da baya sa ido abubuwan da mutane suke yi sai nashi. Shi ne wani azzalumin ya zo ya mishi muguntan. Allah ka saka mana da gaggawa.
Nura.
Inna.
Kana gani na Nura?
Ina ganin ki inna kaɗan kaɗan.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa tsakaninmu da wanda ya aikata abin ko wannan abu ba za mu taɓa yafe mishi ba. Idan ma yana tunanin mu ba mu gan shi ba, to Allah yana ganin shi. Kuma da kai da shi sai kun tsaya a gaban shi ya muku hisabi. Wannan dole ne.
Shi ne matsayinka. Me yayi zafi kake kushe ni kai da duk 'yan koranka.
Hello? Jibrin, kai sauri mana dan Allah da Annabi. Kai kaɗai yake jira wallahi. Daktar nan sau biyu yana zuwa, haba da Allah da Annabi. Sai an ce ka daina aje kuɗi a wajenka kuma ka zo kana kawo an su maganganu daban. Zauna ita jiran ku.
Sannu Nura.
Amma ku yi haƙuri, ku daina kuka, ku yi haƙuri da Allah.
Wayyo Allah na.
Sannu Nura.
In dai har za su bar mai kwakwalwarsa da baiwar da Allah ya mai, wallahi sun yi a karan banza.
Wai Allah dan uwana.
Wallahi Allah baya barin azzalimi. Ki haƙuri.
Insha Allah ma daga nan yanzu ya daina waƙa har abada. In dai akan waƙa suke so su raba shi da rayuwar shi gaba ɗaya. Mu muna son shi a haka duk yanda yake, ko da waƙa ko ba waƙa.
Yanzu me ake ciki game da binciken wayanda suka aikata masa wannan abu?
Akwai wani masoyinsa, shine yake ta kaiwa da kawowa wajen 'yan sanda. Jiya da safe ma ya zo, amma ya ce mana zai koma. Kuma diyan da ake ciki insha Allah za su bayyana.
Sannu Nuruddin ɗan uwana. Allah.
A Nuruddin, da ka tashi ka ɗan sha ko da shayi ne ko?
Ba na jin yunwa.
Me rage me saura me kuka biɗa a gare ni? Na lura motsi na ba kwa so da nai sai kun bi ni.
Alaikum salam. Barka dai.
Subhanallah.
Ko kuma burin ku idan jama'a ni na zamto mai muni.
Nura, kai ne haka?
Kun yi sake dan shi so bai duba kyan jiki ko kuma muni.
Inna lillahi wa inna. Ka gane ni kuwa? Na gane ka yalla. Nura, Allah ya baka lafiya.
Amin ya rabbi.
Su kuma Ubangiji Allah tona asirinsu.
Darajar Annabi da Alƙur'ani.
Kai. Assalamu alaikum.
In samu barka dai.
Allah ya bashi lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya bashi lafiya.
Amin ya rabbi.
Ga wannan.
Okay to.
Asiya mai magani.
Okay, ba matsala.
Allah ya bashi lafiya.
Sannu.
A duk lokacin da aka kawo wa Nuruddin kuɗi, kai ne kake tattara kuɗin nan ka riƙe a hannunka. Baka taɓa bani koda sau ɗaya ne ka ce gashi kai ma ɗan riƙe. Ya kamata a ce ko wani ɗan wani abu ne ka ɗan bani in nan saka aljihuna in keso za a nemi wani abu. Wannan ba adalci ba ne wallahi tallahi. Haba.
To yanzu Lukman, me da na riƙe kuɗi a hannuna? Naga duk abin da za a siya ina bayarwa a siya. Ko kana tunanin cewa zan cuci Nuruddin ne?
A to waye sani? Ai wallahi baka kyauta ba. Nan ji aka kawo kaya, aka kawo takarda ana buƙatar magani, babu ko sisi a jikina. Haka aka haƙura. Waye san inda ka tafi da kuɗin ma? Wallahi tallahi ba kyau dai abin da kake wallahi.
Gaskiya Jibrin, baka kyauta ba. Ya kamata idan an kawo kuɗin nan ka ɗauki naka ka bashi nashi. Ni ma da nake zaune a nan gurin wani lokaci a ɗauki wani abu a bani saboda hawa a daidaita sahu da wasu aikace aikace.
To yanzu kuna nufin tsiye za ku min kenan?
A to ka fi ƙarfin mai ma tsan ne? Ba an ma tsan.
Gaskiya ba ku kyauta ba Lukman. Ya za ku zo ku dinga hayaniya a cikin asibiti akan kuɗi? Mutane sai kallon ku suke ta yi. Gaskiya kun bani mamaki, wannan bai dace ba.
Me ka zo kana ce masa?
Me na same shi na faɗa masa? Banda abin da kuke yi kai da Jabir. Gaskiya abin da kuke bai daidai ba wallahi.
Kai da Allah ware, kawai ka ce ka zo ka haɗa mana ɗan uwanmu wanda kai ma an baka ki a baka kuɗin nan ka ce ka riƙe a aljihunka bai.
Lukman. Dan Allah dan Annabi. Ku bar ni in ji abin da yake damuna. Ni fata na in samu lafiya in bar asibitin nan. Kaina ciwo yake, ku daina min hayaniya.
Gaskiya zan daina zuwa asibitin nan. Kawai sai dai zo duba shi, in ya so sai mu hira in wuce. Saboda na lura cewa akwai wanda suke zuwa asibitin nan ba dan Allah ba, dan wani abu. Gaskiya Nuruddin, kawai mutanen da suke zuwa wajen ka ba dan Allah suke zuwa ba.
Lukman, na za ka je kuma?
Na? Zan je in same shi ne, baka ji maganar da yake faɗa ba? Kai kanka ka san cewar akai saboda ni yake magana.
Ya haƙuri da Allah ka bar shi.
Ka tura mai aniyarsa kawai.
Shikenan.
Allah ya baka lafiya dan uwana. Amma dai wannan ai ba adalci ba ne.
Ba zan rufewa ba gare ni yaya shi ne matsayinka.
In dai akan waƙa ne aka yi maka haka, insha Allah ka batta har abada. Daga farawa an maka irin wannan rashin imani, nan gaba kuma ai kashe ka za su yi.
Ai dama inna niyya suka yi su kashe shi. Allah ne kawai bai ba su iko ba. Amma gaskiya ni ma gani nake gwanda ka canja sana'a. Ba don koma ka samu sana'a da ba za a dinga sama ido ba, saboda kawai ka su je su halaka ka wata rana.
Ai dukkanku ba ku san mutum ba. Ai ko me ya kama yi, in dai Allah ya dafa mishi a harkar, to wallahi masu binsa da sharri ba za su taɓa ƙyale shi ba. Ai ci gabansa ne ba sa so, ba wai waƙar da yake yi ba. Saboda mahassada da azzalumai babban burinsu su ga cewa sun hana kowa ci gaba daga su sai su. Su a zatonsu suna iya hana Allah aiwatar da abin da ya hukunta. To wallahi babu wani ɗan adam da ya isa ya hana Allah aiwatar da abin da zai aiwatar. Babu, saboda sai ya ba mu ikon motsin ma da za mu iya zuwa mu aikata sharri. Saboda kin ga motsinmu, cinmu, shanmu, lafiyarmu duk a wajensa suke. Babu wani ɗan adam da ya isa ya hana Allah aiwatar da ikonsa. Babu.
Kun yi sake dan shi so bai duba kin jiki ko kuma muni.
Ya na ga ɗakin da duhu, ko in kunna ma fitilar?
Kada ki kunna umma. Ba na so.
Har yanzu kana kwance a cikin ɗakin nan, tun da ka samu sauƙi ya kamata ka so mu fita ba.
Wallahi umma, na fi so in zauna a cikin ɗaki. Saboda gani nake kamar idan na fita wani zai sake yunƙurin illata ni.
Haba Nuruddin, ya za ka ci gaba da zama a cikin gida saboda kana tsoron mutane? Idan fa kana tunanin akwai maƙiyanka, to wasu fa dubunnan suna nan so suke su ganka a wajen. Ka duba ga gidan nan yadda ake shiga ana fita, duk dan a zo a gaishe ka. Daga wannan sai wannan, wasu a ƙungiyance, wasu kuma daga guri mai nisa ma suke zuwa. Tunda mahaifinka ya riga ya baka shawara kuma ya amince ya yarda ka ci gaba da ayyukanka, ya kamata ka so mu fita ka ci gaba da aikinka. Ka ga mutum da kake ganin shi? Idan har kana gudun sharrin shi, to wallahi bai fi ƙarfin kana cikin gida a zaune har gadon baccinka ya zo ya cutar da kai ba.
Haka ne ina. Da yawan mutane akan shigo har cikin gida a cutar da su. Ba a iya ɓoye wa sharrin mutum. Sai wanda Allah ya kare.
To ai sai dai wanda Allah ya kare kawai. Yaya abincin naka in ka maka nan ne ko za ka fito waje ka ci?
Ga nan fitowa yanzu.
To sai ka fito ɗin.
Banda laifin komai wasu ke ta yunƙurin
Ka ci gaba da abin da kake Nuruddin, za mu raka ka da addu'a. Kai dai kawai ka ji tsoron Allah. Idan ka ji tsoron Allah, to shi zai baka mafita. Kada ka yi wa kowa hassada, kada ka yi wa kowa mugunta, kada ka yi wa kowa ƙyashi. Sannan yadda Allah ya baka wannan dama, kai ma kar ka ƙi koya wa wani. To idan ka yi haka, shi ne abin da ya dace. Kai, ko ma baka samu abin da wani ya samu ba, to ina so ka sa a ranka yadda Allah ya baka lafiya, shi ma arziki ne. Saboda waɗansu suna nan a asibiti numfashin ma sai sun saya za a sa musu. Fitsari ma sai sun biya za a jawo daga jikinsu a fitar, saboda ba su da ikon da za su iya fitarwa, ba lafiya. To idan ka riƙi wannan shawara da na baka, Allah yana tare da kai kuma zai taimake ka, kuma sai ka ga ƙwaƙwalwarka ta buɗu, basirarka ta daɗu, sannan kuma masoyanka za su daɗu a duniya.
Na gode baba.
Allah ya kare ka da karewarsa, ya kuma dafa maka, ya katange ka daga dukkan sharri, ya ƙara yawan masoyanka, ya kuma rage maƙiyanka a kowane hali.
Amin inna.
Mai ɗorewa.
Duniya rigar aro ce, mai biye mata za ya zuce, mai guje mata shi ya dace, a rayuwarsa ya samu aminci mai ɗorewa.
Nuruddin, ni fa wannan abin yana ban mamaki. Eh? Ya za a yi kullum fa in naje the same magana. Kafa biyar so biyar fa naje. Wai suna ce ma sai sun samu directive daga Abuja. Eh? Ka sa abin da zan yi yanzu? Ni zan je in samu SSS din, an ce sun fi ba SSS haɗin kai. That's the only thing.
Ni yallaɓai, a shawarce ni ina gani kamar a bar wannan maganar wallahi.
Bar wani magana? Wani magana za a bari? Wallahi ba za a bari ba. Haba Nuruddin, haba haba.
To ni wallahi har na haƙura ma, ni ba na so ma in ga wanda ya aikata min wannan abun wallahi. Na bar shi da Allah.
Kai.
Allah ya saka mun kawai.
Kai, zo mu shiga ciki.
Ya sai ka dace, kada kamar hanya ka kauce, kai da kai ne ku yi kawance, ka riƙe haka kar kamar.
Ko ina yake, wallahi I will lose my money. Wasu mun ci kai ya haba sa. Wani magana ne haka? Wallahi ba za mu bari ba. Haka kawai. Wallahi wallahi ba za a
To ai an yi iyayi.
Wani irin yi? Kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya mun sami ku lafiya?
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Malam Kabiru.
Ya kuke?
Ashe tare kuke?
Eh wallahi.
Kai, mun gode fa.
Ba damuwa.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Mun gode, mun gode wallahi.
Yawwa.
Ai na ga shigowar ku tun daga ƙofar gidan Malam Sha'ibu.
Sannu fa. Na yi ne.
Sannu, lafiya kalau, lafiya lau.
Na gajiya. An same ku lafiya?
Malam Kabiru, lafiya lau.
Lafiya kalau wallahi.
Alhamdulillah.
Ya sannu fa.
Baba, dama muna magana ne akan wai mutanen da suka yi min wannan mummuna al'amari. Shi ne nake gaya wa malam cewa waɗanda suke binciken nan har yanzu sun kasa gano waɗanda suka aikata. Hatta lambar da ake tracing ɗin wanda ya aikata abun an kasa ganowa. Shi na ce masa mu bar maganan a bar wa Allah.
A'a. Wallahi ba za mu bari ba.
A Malam Kabiru, dakata. Ai faɗan wannan maganar da ya yi, ya yi abin da ba kowa zai iya yi ba.
Na sani. Amma gaskiya bai yi ba.
Malam Kabiru, tun da ya ce a ƙyale su, a ƙyale su kawai, ni ma abin da na ce kenan. Tun da dai sun cuce mu, to akwai ranar tsayuwa kuma dole sai an tsaya. Don haka bar wa Allah kawai.
To shikenan, tunda ka saba ke a ciki ya na iya. Amma gaskiya mu dai ba za mu bari ba. Za mu ci gaba da addu'a. In Allah yadda sai Allah ya fallasa su.
To ai wannan abin da muka faɗa shine tawakkali. Shine za mu fawwala wa Allah komai. Saboda Allah a yanzu haka in ya ga dama a yanzu sai ya bayyana shi ya tona mishi asiri. In kuma ya so ya bar shi sai ranar sakamako. Wannan ya yi daidai haka.
Dan Allah, dan Allah me ya yi musu?
Ok, shine wanda za ku yi waƙar tare?
Eh, shine.
Ok, to dama already kai ka riga ka gama naka.
A na gama ai, ba kwaf kawai ya rage.
To shikenan, zai iya shiga ya fara ai.
To bai.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Barka dai.
Allah bai kayi baƙuwa ne a waje.
Baƙuwa kuma?
Eh wallahi.
Tana ina?
Tana waje ne.
A'a, ta shigo reception mana, ba sai yanzu same ta ba.
Ok, na bata dama ma ta shigo reception amma ta ce ita da ai son samu tana waje, da Allah tana so magana da kai ne, ba sai ta shigo ba.
To ina zuwa. Da Allah bari in je in ganta, wataƙila aiki suka.
Ba damuwa.
Ina zuwa.
Ina fata dai ya baka kiɗan waƙa.
Ya ban ma, na riga na gama duk wani abu da zan yi da kiɗa, na riga na gama rehearsing komai. Kawai ɗaurawa ya rage.
Idan ba za ka damu ba, za ka ɗan rera mun in ji?
Abu mai sauƙi ne ai. Ce to bismillah zan fara waƙa ce da ni na tsara, kafin nan ku yi min alfarmar in ne kure za a min gyara. To an fara, na fara, to ku an kara wasan aka fara. Allah ka bani ikon nasara dan manzan da ba a mai tsara.
Wannan gaskiya ne. Ka yi bala'i.
Na gode sosai.
To idan haka kai ma sai ka shiga sai mu fara.
Don Allah ka yi haƙuri, na taso kana bakin aiki.
Ai kiran da kika yi ta mun ma sai na kama a cikin aikin. To ba matsala ba ne dan na baro wata aikin kuma na kama wata.
Ba aiki na kawo maka ba.
To me yake tafa da ke?
Na zo ne kawai na ganka. Kuma alhamdulillah da na samu damar ganinka. A koda yaushe, kullum addu'a ta shine Allah ya nuna min kai ido da ido. Amma na ga lokaci sai tafiya yake, sai dai in ganka a mafarki na, amma na ƙi ganinka a zahirina. Addu'ar da nake shine ta bani damar cewa na zo na nemi inda kake ko zan samu damar ganinka.
Me ya haɗa gani na kuma da zubar hawaye?
Ban da amsa wannan tambayar, ba zan iya faɗa maka ran da na fara zubar da wannan hawayen ba. Amma a ganina kawai hawayen farin ciki ne. Gashi. Sunana Walida. Namba wayana ne a ciki. Ina roƙonka don Allah ko da so ɗaya ne ka kirawo ni. Idan kai mu wannan alfarmar, ba zan taɓa mancewa da kai ba har iya ƙarshen rayuwata. Ni zan tafi.
Duniya rigar aro ce, mai biye mata za ya zauce, mai guje mata shi ya dace, a rayuwarsa ya samu aminci mai ɗorewa.
Kai, Nura, kana nufin har yanzu baka yarda takardar nan ba?
Wallahi ba zan iya yarwa ba.
A haba, kada fa a ce min kai ma ka kamu.
Idan na faɗa haka ma gaskiya ban yi ƙarya ba. Don wallahi ina fita kallon farko da ne mata tun kafin ta yi magana, kawai ta tafi da imanina.
A to lalle yarinyar nan ta yi sa'a. Tarkonta ya kama ka.
Ko kuma in ce tarko na ya kama ta ba, don ni na daɗe da ɗana tarkon neman mace irinta, kuma sai gashi Allah ya kawo ta.
Allah.
Ba kuma za ka yarda da abin da nake faɗa maka ba, sai ka ganta da idanunka.
Allah.
Aha. Ga nan banta nan, ina zuwa gida zan rangada mata kira. Ba jira alaji.
To shikenan. Allah dai ya bada sa'a.
Yaron na ya gama voice ɗin nan?
Eh, na bar shi yana ɗan ƙara ɗaurawa. Na tabbata ba nawa ya kamata a ce ya gama.
To shikenan, mu je cikin.
Hello? Why please? Ba zan iya hana kaina kuka ba, musamman kukan farin ciki. Nuruddin, don Allah ka zo na ganka.
Walida, wani irin makami kika yi amfani da ita ne? Kin yi wa zuciyata rauni, raunin da babu wata ƴa mace da ta taɓa yi mata a rayuwa. Tun jiya take tunaninki, ya kamata ki kawo mata agaji.
A tsorace nake da kai. Zuciyata ta ƙi yadda akan cewa kai kake furta min waɗannan kalmomin. Tana raya min kamar wannan ya shiga irin taka don ya zo ya cutar da ni. Amma inda gaske ne kake furta min irin wannan kalmomin na so, to da lallai tabbas makamina ya amfani. Kuma ba wani abu ne, addu'a ce.
Kin fara ganin kanki a matsayin matata?
Na yi mafarki su ba adadi.
To alhamdulillah.
Allah abun godiya.
Ai ban san kayan nan da ka kawo min haka suke da tsada ba, Nuruddin. Ai ni ban sani ba sai da wata mata ta zo gidan nan na ɗauko su nake nuna mata. Da ta faɗi kuɗin su ba ƙaramin mamaki ne ba na kama baki. Na ce to kai ko me ya kai ka ka ibi kuɗi da yawa haka ka je ka siyo wannan zannuwa?
To inna, me amfanin arzikin nawa idan dai har ban yi muku abin da ya dace ba? Ani burina shine duk wani kaya a tamfa ko leshi da wata uwar za ta saka, to ni ma ya kamata uwata a ce tana saka irinsu. Haka zalika idan akwai wani manyan kaya da iyaye maza suke sakawa, ni ma mahaifina ya saka. Shine albarkar da nake nema a wurin.
Haka ne, to Allah ya yi albarka. Ya magana ginin kuma?
Gini yana nan inna, an fara har yayi nisa ma. Amma ni fa yanzu inna ba wannan ne damuwa ta ba wallahi.
Kana da wata damuwa kenan, to me yake damun ka, Nuruddin?
Umma, na samu matar da nake so na aura, kuma ina so a je a yi magana da iyayenta.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Kaga ranar da nake ta jira ta zo kenan. Kaga yanzu abin da ya rage min in gaya wa malam kenan. Ya nemi mutane a je gidan nasu. Yanzu abin da za a yi kawai ka faɗi da kake so a je ɗin.
In kuka yi magana da malam ɗin dai sai in je yadda abin yake sai mai.
Ikon Allah. To Allah ya nuna min kuma ka kawo min ita in ganta.
Zan kawo miki insha Allah.
Ai yana da kyau in ga ƴar tawa.
Manaja, shin wai kai baka lura ba ne kamar wajen nan ya daina tara mutane gaba ɗaya?
Na gani yallaɓai. Na gani. Kowa ya watse ya bar mu. Daga ni sai kai. Direba ma na neme shi na rasa. Wannan katin shi kuwa tun last week rabansa da ya zo ofis ɗin nan. Ganin wancan watan ba a bashi albashi ba, wannan watan ma kuma gashi ya zo shiru babu labari. Ni kadai ne. Ni kadai na rage, ni na ɗaukar alkawari duk yadda rintsin rayuwa zai yi ni ina tare da kai, ba zan gudu na barka ba.
Ba ma wannan ba manaja, ɗazu makaniki yake kira na. Yana gaya min cewa mota ta ci injin sai an canza injin. Yanzu ma muka ajiye wannan a gefe. Ka san cewa kuɗin ofis ɗin nan yanzu sati ɗaya ya rage kuɗin ya ƙare. Kuma ka san mutumin nan mai wannan gurin bai da mutunci, ba zai ɗaga mana ƙafa ba. Saboda na taɓa ci masa mutunci lokacin ina ganiyar samun kuɗi. Kai, yanzu manaja, babu wani wanda ya kira ka akan wani aiki?
Babu. San babu, sai wani producer, wani fakiri ya zo don gurin duk a gajiye ma. Ya zo yake cewa yana so a yi masa waƙa tafin, kuma alamu ma ya nuna min sabon producer ne. Ya doso ni da wata 20,000, na fitan masa, na fitattake shi, na kore shi. Me za mu yi da wani 20,000?
Kai dai wani irin shashasha ne? Eh? Ya za ka yi mana haka? Haba da Allah, yanzu ya za ka mana sawarwari? Ai yanzu ya ke halak ya ke haram ne muke. 20,000 nan idan muka samu irin su guda huɗu ko biyar, 100,000 ya samu ko 80. Kaga za mu siya injin ɗin moto. Amma a ce wai kamana ina superstar, a ce wai ni ne zan dinga hawa a caɓa ko a daina sau ina zuwa wajen aiki, jama'a suna kallon suna mun dariya. Manaja, dubu wayan nan fa. Dubu wayan nan fa, browsing din zan yi fa sai dai in je in yi login a waje in biya fa in je in abin nan ko in karɓi wayan wani na login. Haba da Allah. Saboda haka wannan bai dace ba, mu san me za mu yi.
To yanzu yalla in kirawo shi kenan.
Ka kira shi mana sai ka tambaye ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a.
Me ya faru kuma yalla bai?
Saboda Allah manaja, a ce wai ni ne zan dinga kiran walida a waya, duk abin da na yi mata ba ta ɗauki wayana ba. Yau wajen wata guda kenan. Idan na je gidan su walida na tura a kira ta, ba ta fitowa. Wani lokaci in na gaji na shiga cikin gidan inda na saba yi da, idan na je an ce min fa tana ciki, ba za ta fito ba, sai a zo min da wani excuse. Gaba ɗaya walida ta guje ni. Ni kowa ma ya guje ni, amma na walida shi ya fi cin min rai domin ina santa har ga Allah, Allah ma ya san haka.
Wayyo.
Kai da Allah samun CNN da Allah ko Al Jazeera, ina kallon labarai zan manta da irin wannan abubuwan da suke damuna.
Sai dan kunna ma FM a waya. Saboda dai Yalla bai, tibin nan fa kasan ta lalace.
Me yasa kake so ka mai da dan iska ne?
Nan muka kirawo injiniya ya zo ya ɗauke ta. Ya zo ya ce kuɗin gyaran ta 5,000, babu labari.
Amma da Allah, kai ka san aikinka kuwa? Ko ka san cewa kai manaja ne? Eh? Ko ka san cewa ya kamata kai wasu yan dabaru a san yadda za a fita daga cikin wannan rudanin da ake ciki? Kayan ma da nake sa kuɗin da zan ba da wanki babu. Ni kai na siya sabulun ne wankin, kai ka sani ba na jin daɗin yin haka. Me yasa za ka riƙa mana haka saboda Allah? Kana manaja, ai ya kamata ko dabara ka samu, ko ɗan galan nan ka samo mana. Mu je gidan gala na yi gala mu samu kuɗi saboda Allah da Annabi. Kai wani irin mutum ne? Da Allah.
Haji. Haji kawai gala. Look at wannan mutumin. Ni kaɗai na rage masa fa. Amma ni ma maimakon ya lallaba ni, ka dubi yadda yake mun magana da tsawa. Bai san duk tsawon da yake mun da nake shinyewa ba saboda dan abin da nake samu ne. Yanzu babu, wallahi tallahi kai mun rama in ka ce mun wo, ni ma zan ce wo wo.
Kamar ka ce wani abu ko?
Eh, wani sunna tuna.
Mun gama magana da iyayena a game da zancen mu. Yanzu kawai ke kaɗai ya rage ki sanar da su sai a zo a yi magana.
Duk lokacin da suka zo ɗaya ne.
To, Allah ya nuna mana. Yana kin kura min ido ne?
Wani abu nake tunani. Babu abin da nake so gani a duniya kamar ka. Haka kuma babu abin da nake so gani a yanzu kamar idonka. Tun da kake zuwa wajen nan baka taɓa cire tabarun idonka ba. Ban taɓa ganin yadda idanunka suke ba.
Me yasa kike son ganin idona?
Za ka iya kuwa wannan tambayar, amma ban da ni. Inda nake ƙoƙarin zama matarka, ai ganin nake mun riga mun zama ɗaya. Babu wani abu da za ka iya ɓoye min.
Haka ne walida. Zan cire tabaran da ke fuska na don ki ga idona kamar yadda kika nema. Kuma zan yi hakan ne ba don komai ba, don ina da tabbacin cewa ko da kin ga idanuna ba za ki canja daga yadda nake tunani ba.
Har abada kuwa. Dan Allah wai kina ina ne? Kina ina ki zo ki sha labari? Yau na sa shi ya cire wannan makeken glass ɗin nashi. An gaya miki ni ta wasa ce? Yau sai da na ga wannan idanun nashi da yake gudun a gani. Ah, wallahi burina ya cika. Sai kin zo, sai kin zo, sai kin zo. Sai kin zo. Allah sarki. Gashi ya kamu da suna sosai. Kai. Waɗanda suka yi maka wannan abin Nuruddin sun cuce ka. Da suka watsa maka acid ɗin nan sun cuce ka, ba su kyauta maka ba. Allah sai ya saka maka. Amma ka gafarce ni Nuruddin. Gaskiya text zan maka na faɗa ma gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ba a kiran wannan kalmar in ba wani masifa ba ne ya faru ko kuma wani bala'i.
To ai kaman hakan ne, wannan ma masifar ce ni a wurina. Gaskiya mutane suna cutar da ni. Allah ya isa ban yafe ba.
Wa kuma ya taɓa ka?
Ka ga fa, wai walida ce ta yi min text. Wai in yi haƙuri ba za ta iya aure na ba. Dama can alwashi ta yi a kaina kuma ta cimma burinta. Da haka in yi haƙuri in gafarce ta.
Bata isa ba, wallahi bata isa.
Babu komai, kaka daga hankalinka. An yi min abin da ya fi wannan ma, kuma na haƙura. Ita ma abin da ta yi min yaudara ce kuma na barta da Allah. Allah zai saka min.
Kaga, ka zo mu je gidansu. Idan ma ba za ka shiga gidan ba, ka zaman ka a mota. Ka bani ni in shiga gidan. In je in shuka mata rashin mutunci.
Ba za a yi haka ba. Tunda na ce na haƙura na barta da Allah, na barta da Allah.
Kai, gaskiya Nuruddin a ƙurinka yayi yawa wallahi. To.
Dan dai ku haka ne, abin da ka faɗa cewa haƙurin nawa yayi yawa, to tabbas ina tare da Allah. Tunda da kansa ya faɗa cewa yana tare da masu haƙuri. Mata kuma, walida ba ita kaɗai bace a rayuwa da ta fara cewa tana suna. Akwai mata da yawa da suka fi ta kyau, 'ya'yan masu hali, akwai kuma waɗanda babu yabo ba fallasa. Don haka na tabbatar da cewa duk sanda nake son aure, zan samu mace wanda nake so kuma zan aura. Ba matsala ba ne, na batta da Allah, Allah zai saka min abin da ta yi.
Duniya da ɗaukaka dukkanin su rigar aro ne. Mai arziki
Wallahi ne babu abin da yake bani mamaki ma irin yadda har yanzu wasu mutanen suke tunanin cewa kai ne wanda ka sa aka watsa wa Nuruddin acid.
What? Kana nufin akwai mutanen da suke tunanin ni na aikata wannan haukan? Subhanallahi.
Wallahi akwai. Akwai. Don wasu suna ganin cewa saboda gayan ya ajiye ka a gefe shine ka ɗauki wannan matakin domin ka dakatar da shi shi ma.
Gaskiya duk wanda yake tunanin na aikata haka akan Nuruddin bai mun adalci ba. Kwata-kwata. Na san cewa ni mara mutunci ne ƙwarai, amma rashin mutunci na bai kai har ni na nemi ko na yi yunƙurin hallaka ɗan adam ba. Akan me zan yi haka? Idan an ce